Da kalolin kayayyaki masu kyau, kalli wannan. Kun ga ga wani ma.
A wani gari da ake kira da garin Bammai, akwai wani magidanci mai suna Ɗanladi. Yana zaune ne tare da matarsa Mama Mairamu da kuma yaransu guda biyu, Jummai da kuma Jatau. Ɗanladi samsam shi ɗin ba mai ƙarfi ba ne ba, domin kowace rana sai ya fita cikin rana cikin kasuwa ya yi aikin dako idan aka biya shi, da haka yake samu ya ciyar da iyalansa. Kullum Mama Mairamu ba ta da burin da ya wuce a ce yaranta sun yi karatu mai zurfi. Hakan ya sa kullum cikin tunani take yi, shin me za ta yi ta riƙa samun kuɗi, ko za ta taimaka wa Ɗanladi su samu su saka yaransu a makaranta. Wata rana a yayin da Ɗanladi ya dawo daga aikin dako ya gaji, sai Mama Mairamu ta kawo masa tuwo, ta kawo masa ruwan da zai sha, ta zauna tana yi masa fifita. Bayan ya ci tuwo ya ƙoshi, sannan ya kora da ruwa. Sai Mama Mairamu take cewa da shi, "Mai gida, idan ba za ka damu ba, dama ina so ne in fara yin aiki a gidajen masu kuɗin nan, ko wanke-wanke da shara ne da kuma wankin kaya. Kaga za mu samu kuɗin da za mu biya wa yaranmu su je makaranta. Amma ka yi haƙuri, ba wai na raina ƙoƙarinka ba ne ba, kawai dai ina son in taimaka ne. Kaga ina da ƙarfi da lafiya, kuma bayan na gama ayyukan gidana babu wani abu da nake yi face zaman banza. Me zai hana na yi amfani da lokacina gurin taimaka maka?" Sai Ɗanladi ya shiru yana tunani, sai ya ce da Mairamu, "Ba wai na ƙi ba ne ba Mairamu, kin san aiki ba na so ne ki je inda za a wulaƙanta ki, amma idan kin ga za ki iya, babu komai, Allah ya ba mu sa'a. Washe gari kuwa Mama Mairamu ta je wani gida na maƙotansu ta nemi aiki. Dama matar tana neman mai yi mata wanke-wanke da kuma girki. Hakan ya sa ta ɗauki Mama Mairamu aiki. Kullum Mama Mairamu da sassafe za ta je gidan nan, ta shashshare ko'ina, sannan ta ɗora musu abincin da za su karya. Wata rana sai uwar ɗakin Mama Mairamu ta yi baƙuwa. Ana kiran baƙuwar da Salamatu. Sai Salamatu take cewa da Mama Mairamu. Sai baƙuwar take cewa da ita, "A'a, wannan kuwa fa, ya naga tana shiga ko'ina a gidanki sai ka ce ‘yar gida." Sai Gambo ta ce da ita, "To ai ta zama kamar ‘yar gidan, duk wani aikin gidan nan da kika gani ita ce take min, sunanta Mama Mairamu. Matar tana da kirki sosai, sannan ta san aikinta ga kuma tsafta. Ina matuƙar jin daɗin aikinta. Bari na kira miki ita ku gaisa. Mairamu, Mairamu, zo ku gaisa." Sai Mairamu ta ce da Gambo, "Na'am Hajiya, to ina zuwa, bari na ƙarasa wanke-wanken nan, yanzun nan zan zo." Bayan ta zo sun gaisa da Salamatu, sai Salamatu ta ce da ita, "Mairamu, ko kina buƙatar wani aikin? Ina son in ɗan ƙara miki ne da wani aikin inda za ki riƙa samun kuɗaɗe." Sai Mairamu ta ce da ita, "Ina gama aikina na gidan nan da wuri, zan iya zuwa ke ma na yi miki naki da zarar na gama na wannan gidan. Tabbas ina buƙatar ƙarin aiki." Sai Salamatu ta ce da ita, "Ki kwantar da hankalinki Mama Mairamu, ba ma aiki zan baki ba. Ni ɗin ina sai da atamfofi da shadduna ne da kuma yadudduka masu kyau na mata." Sai Salamatu ta ce da ita, "Ki kwantar da hankalinki Mairamu, ni ba ma aiki zan baki ba. Ina da shagon siyar da atamfofi, kayayyakin mata da kuma yadudduka masu kyau na mata. Zan riƙa baki ne ki rinƙa zazzagaya mini maƙota da gidaje kina tallatawa. Idan kika siyar sai ki kawo mini kuɗin." Sai Mairamu ta ce da ita, "Kai, ga aiki amma kuma ba ni da jari, ba ni da jarin da zan karɓi kayayyakinki." Sai ta ce da ita, "Kar ki damu, ba sai kina da jari ba. Zan riƙa baki kayan ne kawai, idan kin siyar sai ki kawo mini kuɗina." Mama Mairamu ta ji daɗi sosai sannan ta gode wa Salamatuwa. Washe gari kuwa da wurwuri bayan ta gama aikin Gambo, ta tafi gidan Salamatuwa. Sai Salamatuwa ta ce da ita to su je shago ta bata kayayyakin. Ta ebi kayayyaki masu kyau ta sassaita mata su a cikin kwando sannan ta bata.
Mama Mairamu ta ɗauki wannan kwandon ta ɗora a kanta, ta fara zagaye garin Bammai. Waye zai sai atamfa? Waye zai sai leshi? Waye zai sai yadi mai kyau da sheƙi, har da mayafai na mata? Ai kuwa sai mutane suka fara tsayar da ita suna siyan kayayyakin nata masu kyan gaske. Sai tana shiga cikin gidaje tana tallata musu. Duk inda ta shiga ba a taɓa ganin kayanta ba a siya ba, saboda ingancinsu da kuma kyansu. Sannan sai mutum ya yi shekaru da su ba tare da sun lalace ko sun koɗe ba. A lokacin da Mama Mairamu ta lura da tana yin ciniki sosai, sannan mutanen garin Bammai gaba ɗayansu suna son kayanta. Hakan ya sa ta fara ƙara wa kayanta kuɗi, sai ta fara ninninka kuɗin kayanta. Hakan ya sa take samun riba sosai. Yaranta ta sa su a makaranta mai tsadar gaske, sannan cimarsu ta canja. Dukkanin abincin da za su ci irin abinci ne na 'ya'yan masu kuɗi. Rayuwarta ta canja sosai. Sai dai kuɗin da ta fara tsugawa a kan kayanta ya fara yi wa mutane yawa, sai suka fara daina siyan kayanta. Wata rana a yayin da ta je wani gida domin kai kayayyaki, sai suka ce da ita, "Mu fa dillaliya Mairamu muna son kayanki, amma tsadarsu ce ta sa dole za mu haƙura. Haba, kuɗin ya yi yawa." Sai Mairamu ta ce da su, "Kun ga ba maula na zo ba, idan kun ga ba za ku iya siyan kayana ba, to ku ƙyale ni na tafi ba sai kun gaya min maganar banza da ta wofi ba. Da za ku ce kayana sun yi tsada, ni ɗin idan na je sarowa da sauƙi nake saro su?" Sai Mairamu ta yi tafiyarta. Bayan kwana 2, kullum idan Mairamu ta tafi, haka take dawowa da kayanta, babu wanda ya siya. Hakan ya sa sai ta zauna ta yi ta tunani, zuciyarta cike da ƙunci da baƙin ciki. Har mijinta Ɗanladi ya lura. Gashi kuma yanzu ta riga ta daina zuwa gidan Gambo aiki, ta riga ne ta dogara da wannan sana'ar tata, gashin kuma yanzu babu kasuwa. Sai Ɗanladi yake cewa da ita, "Maman Mairamu, me yake damunki?" Sai Mairamu ta ce da shi, "Wallahi Ɗanladi ina cikin tashin hankali, yanzu mutane sun daina siyan kayana." Sai ta bashi labarin yadda take yi idan ta je tallata kayanta. Sai Ɗanladi ya ce da ita, "Kin ga kuskurenki kenan, ba haka ake yin kasuwanci ba. Ana yin haƙuri ne da mutane kuma ana gaya musu magana mai daɗi. Sannan ribar da kike tsulawa ta yi yawa, dole ne mutane su kasa siyan kayanki. Yanzu ki rage wa kayanki kuɗi, ki koma ki je ki tattallata. Ina mai tabbatar miki insha Allahu mutane za su sai kayanki, domin kowa yana son kayanki a wannan garin." Sai Mairamu kuwa ta ɗauki shawarar Ɗanladi, ta zabge wa kayanta kuɗi, ta saka riba ƙalilan. Ai ko nan da nan kayanta suka ƙare. Ta koma ta je ta ƙara karɓo wasu kayan a gurin Salamatu. Sai Salamatu take cewa da ita, "A gaskiya babu abin da zan ce da ke Mairamu, sai dai Allah ya saka miki da alkhairi. Haɗuwata da ke, na samu alkhairi mai girma, gashi har zan ƙara buɗe wani shagon." Sai Mairamu ta ce da ita, "Gaskiya ni ce zan ce miki na ƙaru da ke, sai dai mu ce alhamdulillahi. Domin yanzu yarana har sun kusan kammala makarantarsu, suna gamawa kuma zan sa su a jami'a." Da haka da haka har sai da ta kai ta kawo, Mairamu ta daina fita tallata kayanta, har gida ake biyo ta a siyi kaya. Sai Mairamu ta zama shahararriyar dillaliya, domin a yanzu ba iyakacin kayan sawa kawai take siyarwa ba, tana sai da har kayayyakin ɗaki, irin su gadaje, kujeru, kayan kicin, kayan gwanjo da sauran dukkanin wasu kayayyaki na amfani da tarkace. Duk idan ka je gidan Mairamu za ka same su kuma a farashi mai sauƙi mai rahusa. Hakan ya sa kullum gidan Mairamu a cike yake da mutane. Sannan miyar Mairamu ta canja sosai, domin kullum ba a yin girki babu nama a gidan Mairamu. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.